Sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na Tilawa TikTok. Shirin da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da yake nuna mana ci gaba a cikin abubuwan da muka sa a gaba. Wannan ya zama ƙa'ida ko kuma ya zama wajibi idan ya zamanto mun gabatar da wani abu, abin da ya shafi al'umma, mu fito mu yi musu bayani ma'azratan ila rabbina. Ba muna faɗa ba ne wai don ka ji ko ka ji an faɗa ko an yi kaza, a'a. Wannan ƙa'ida ce ta amana, musamman a wannan lokaci na social media wanda ya fito duniya. So wasu za su fassara abin ta cewa idan an ba da taimako an zo an faɗe su. Mm-mm, ba haka ba ne. Muna faɗa ne domin ba ku san mu ba, kamar yadda na faɗa a bidiyoyin baya. Ba ku san inda muke ba, amma za ku turo amanar ku, ku ce ga shi nan a ba al'umma ko kuma a yi kaza, a yi kaza. A cikin waɗanda suka nemi aure, ba wannan da muka sa ba, a'a, wanda muka ce wadda take son aure ta turo da buƙatarta ko kuma wanda yake neman aure ya tura buƙatarsa. To alhamdulillahi, akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin kayan ɗaki wa mutum biyu waɗanda in Allah ya da ba wai sai na faɗi sunan shi ba, amma saƙon ne ya isa. Kuma waɗannan bayan Allah mun haɗa su da mazaje, kuma in sha Allahu Rabbi kafin azumin nan za a yi auren duka. To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ninka maka ninkin ba ninkin abin da ka ba da, Allah ya shirya maka zuriyarka, kai ma 'ya'yanka da suke cikin gida Allah ya kawo waɗanda za su aure su masu amana, masu imani, masu tausayi wanda suka san aure. Wallahi muna faɗa ne ba don shi ba, kuma muna faɗa ne ba don su da aka ba su ba, a'a, sai dai don mu tabbatar da saƙon da suka turo mana amana ne. Daga wata ƙasa ce, bai san ni ba, ban san shi ba, amma ya turo da kuɗin kayan ɗaki na 'yan mata biyu. Dama mun ce muku mu haɗa auren da muke yi ba ma yin kayan ɗaki, amma idan muna program wani bawan Allah ya ga zai ba da sadakatin jariya, idan an samu wanda za su yi aure ko sadakin ko kayan ɗakin ko jari, duka za mu ansa kuma za mu ba waɗanda muka ga ya dace a ba. Wannan shine amana ta gaskiya. Sannan kuma daga ƙarshe a ci gaba da addu'a. Wannan zaɓe da yake tunkaro mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Fitintunun da suke ciki da wanda suke so za su tado su, Allah ya mai da aniyar a kansu. Allah ya amintar da mu, ya sa mu gama lafiya. Maza ku fito, kullum ku nake kira, kun yi ƙaranci. Matan nan ƙara fitowa suke suna son auren nan, ku kuma kun yi shiru. Ya ne?